To ai da san matsala da lambar da nake da ita. Gashi dai tana ta ringi amma bai ɗaga ba.
Ai in dai kaga ka kira Alhaji a waya bai ɗauka ba, tabbas yana mitin ne. Dan kaman yana da wasu baƙin turawa da za su zo, in za su shiga mitin sukan sa wayar a silent su ajiye su su shiga mitin. Na tabbata ka kira shi bai ɗauka ba to yana mitin. Dan bayi da halin ƙin ɗaukan wayar mutane balle ma kai da.
Amma mutumin da yake harkar sufuri ai bai kamata a ce ya mai da waya silent. Saboda dole wasu suna da uzuri. Yanzu nan ina son in karɓi passport ne a gunsa. Ba ma ni zan amfani da shi ba, amma waɗanda za su yi amfani da shi ƙarfe 5 na yamma za su hau jirgi.
Aka dai aka samu, amma na san duk inda yake nan da 'yan mintuna za ka gan shi zai dawo. Na tabbata yana hanya.
Kuma damuwar ma dai ai da bai faɗi takamaiman lokacin da zai dawo ba.
A'a.
To amma ni fa ban ga ta tafiya ba. Dole zan zauna har sai sanda ya dawo.
Amma dai yanzu duk inda yake ai yana
Tun ina hanya nake kira nake kira. Bari mu gani ko zuwa anjima zai abin nan.
Na tabbata. Eh, na tabbata ya.
Hakika yau ga ranar da nadama ba za ta min amfani ba. Na cuci kaina. Na zalunci Habu. Yaya zan yi? Duk yadda zan yi in ɓoye, sai asirina ya tono. Allah ka yafe min.
Abokina, wai kai aikin kake ta bugawa ne?
Ina da editing aikinka ne.
Gaskiya, ni ka san addu'a da nake? Allah ya kai mu biki na nima a sha shagali.
To amin, ba yin bikin ba. Allah ya sa kafin lokacin an ma promotion. Salary ya ɗan ƙaru. Amma Allah na tuba kafin mutum ya yi aure ba abin da ya ƙaru. Ba gwanda ku ba ma 'yan kwanan soro.
Kai, kai, da Allah, yauwa, kai, da Allah ku buga min waya man da wayar ku. Wataƙila ya ɗau taku.
Yallaɓai ka matsa. Bari dai in kira shi in ji.
Kiran za ka yi?
Ya kira shi man. A'a.
Na shiga uku. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Habu.
Ta gama ringin ba ɗauka ba. To, akwai dai matsala gaskiya ga harka.
Kai!
Kai, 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 da Allah, ɗan buga masa da Allah, buga masa.
Shegu sun kama.
Yau, buga masa da Allah.
Eh?
Ko zai ɗauka. Haba. Kai tunda taka kai ma bata shiga ba, shi ma ya buga da wayarsa.
A ai ni ta shiga ba a ɗauka ba.
Kuma wallahi ka ga ba kati ba.
Ba kati.
Ba ka a wayarka?
Ba kati.
Ai tabbas, tabbas ko ja babu mitin ɗin da mai gida yake yi babba ne.
Tsawon lokacin nan a ce har yanzu mitin ɗin yake yi.
Ka san abinka da fararen mutane ai.
Wai wa yake magana wani turawa? Ko kwa dan su ba sallah ba salati? In su ba sa yi, ai shi yana yi.
Ba haka ba ne, amma dole zai tsaya ya yi sallah.
To shi ba yana yi ba?
In ka yi haƙuri, na tabbata da Allah ƙalilan lokaci insha Allahu yanzu za ka gani.
To amma sai ya duba wayarsa ya ga na kira.
To ya ma za a yi? Alhajin nan kai, ni fa wallahi na gaji aboki. Gida nake son tafiya amma
Haka.
To kai ma kenan da baka da aiki yi. Eh?
ban da aiki.
Kai ma kenan da baka da aikin yi. Ni ko abu nawa na kashe yau na zauna a nan gurin, gashi mun wuni da kusan.
Yallaɓai, haƙuri dai za ka yi. A ɗan ƙara.
Aikin dai da mara aikin duk mun haɗa.
Zan ɗan fita. Amma da Allah yana dawowa a gaya marfa ga a nan na wuni.
A insha Allah za mu gaya masa da kai muka wuni.
Inda hali ku karɓa ma ku ajiye mu. Tunda ku kuna na ba tashi za ku yi ba. To ko zan dawo. Yauwa zan dawo a gaya mar. Saboda ina da harkokin yi. Ina da abin yi. Amma hakurin. Zan dawo.
Shegu sun ka.
Yauwa zan dawo.
Ishe mutane da mita sai ka ce makaho.
Inna ce ma ashe.
Haba, lafiya Zulaiha, nake ta buga ƙofar nan, bacci kike ne?
Wallahi aiki nake yi a ciki, sai yanzu ma na ji bugu.
Ikon Allah.
Shigo.
To. Zulaiha, ya falon naki haka biyu kace-kace haka wani iri?
Wallahi gyara nake yi.
A'a, ba wani aiki lalaci da kin kwanta kina ta baccinki. Irin wannan kan ka kwanta duk sai ka gyare gyaren ka, baki san wa zai zo ba. Mm? Ni ma wucewa zan yi, na ce bari in dan biyo.
Bara in kawo miki ruwa ki sha.
Zulaiha, wai me yake damun ki ne? To wani ruwa kuma na ga abu a ajiye?
Au, na manta, dama ina haɗa Habu ya sha kafin ya fita.
Kai. To kin san abin da za a yi?
A'a.
Tunda kin ce ayyukan sun muke yawa har a ciki. Yanzu abin da za a yi, mu je in kakkama miki duk sai mu.
A'a ina kayan Habu nake gyara a ciki, kuma da shi muke gyaran, ya ma fita yanzu zai dawo.
A'a. Zulaiha, ni na rasa abin da yake damun ki.
Na'am inna.
Wai tukuna ma a matsayina na mahaifiyarki, kina ganin akwai wani abu da zaki ɓoye min? To duk na ganki wata a rikici haka kamar kina cikin damuwa.
Ba komai inna, me kika gani?
Gashi kawai duk ƙarfin hali kike abin nan duk jikinki yana ta rawa haka?
Wallahi ba komai, lafiya ƙalau. Aiki ne na yi tun na gaji wallahi.
To shikenan. Yanzu abin da za a yi, tunda kin ce dama Habu yana kusa bai daɗe da fita ba. Ni yanzu komawa zan, ba zai zo ya same ni ba. Ni komawa zan yi.
Ki gaida gida.
Allah rufa asiri ki a gaishe shi. Yawwa, sai an jima.
To inna, ki gaida gida, na gode.
Ki a gida yau.
Da aikin da mai gida zai ba ku nan gaba, ka tabbatar yadda ya nuna ma haka za ka yi typing. Ƙa'idarsa.
Wai ku, kai, da Allah ba ku da lambar iyalinsa ne?
To, yallaɓai,
A buga wai a ji ko ya je gida.
duk dai inda ya je yallaɓai zai dawo. Haƙuri kawai za ka ƙara yi, ba wai wani abu ba ne. Na tabbata da Allah yana hanya.
Kuma kai ka san Alhaji da waya, yanda ya san muhimmancin waya ya za a yi nisa da wayar shi. Akwai dai abin da ke faruwa. Kai fa an jiƙa ma aiki, amarya tana can tana haɗa rai.
A.
Sweetheart. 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 Sweetheart.
Hello, honey.
Ya ne?
Sannu da zuwa. Ya na ga ka dawo da wuri, lafiya?
To ko in juya ne?
A'a, yi haƙuri. Bari shigo. Kawai dai na ga baka saba dawowa da wuri.
Yau kuma sai gashi na dawo a irin lokacin da kike so don in faranta miki rai. Ya
Lafiya, amma sallaman ku yau aka yi da wuri ne daga ka dawo?
Aiki ya riƙe ni na kai ƙarfe 9n dare kin yi complain. Yanzu kuma na yanke aikin na taho saboda ke still kina complain. Bari in juya.
A'a, kawai dai na tambaya.
Ya nake ganin ki haka ne? Wani abu ke damun ki?
Ba komai, me ka gani?
Kin tabbata ba wani abu da yake damun ki?
Bacci nake yi shi yasa yanzu na tashi.
Okay. Me kika dafa?
Ban tsamman za ka dawo da wuri ba, shi yasa ban girka ba.
To shikenan.
Gaskiya Alhaji ya canja. Wallahi ya canja. Da dai ya san muhimmancin mutane. Amma me da kai zan zo a ce na zo yanzu awa nawa ina zaune.
Yallaɓai, in ka ga an kira Alhaji bai ɗauka ba, ina tabbatar ma wani al'amari ne azimin a gabansa, abin da yake yana da matuƙar mahimmanci.
Kai mu je in nuna min abin.
Wannan shine kawai, kuma zai zo na tabbata da Allah. Ka bari mana a kwantar masa da hankali, ba haka ake ba da Allah.
Iya mita ne.
A kai.
Kana ji? Da Allah ku tashi ku duba. Ku duba da Allah. A ciki akwai Binta Sa'idu, akwai Kamilu Abubakar. Duk ku duba da Allah a cikin fasfot ɗin da suke nan, in kun gani ku ɗauko min da Allah.
To ai ranka ya daɗe, ko mun duba ko akwai su, ko da suna hannunmu ba mu da wani izini da za mu iya ɗaukan passport mu baka. Passport abu ne mai mahimmanci a wannan business ɗin namu. Dole sai ya ba mu izini, kuma mu ba mu ka bawa ba. Dole sai kai da shi.
Shi ne.
Na tabbata da Allah duk inda yake yana dab da ƙarasowa.
To ni wannan sunayen ma da ya faɗa gaba ɗaya a aikin da na shigar ban gansu ba. Ko ka gansu kai?
A ai ni a aikin da ba biza China ba ce? Na gansu. Na gansu.
Buɗe idonki tas ki kalle ni, kin ganni a gidanki ko? Ai wallahi da ina da zuciya ba zan taɓa zuwa gidanki ba.
Haba ƙawata. Wallahi ba laifina ba ne, laifin Rafi'a ce. Ita na ba cingam ɗin rabon bikin nan, wallahi kuma ita ta yi kuskure ta ce wai ta manta ba ta je gidan ba, amma ki haƙuri.
Ai ni ma gaya min ɗin da ta yi ne ya sa ni ma har kika ga na tako na zo gidanki. Amma ba don haka ba, babu abin da zai kawo ni wannan gida. Ni fa kin san ilimin halittar ɗan adam na karanta.
Ba komai, me kika gani?
Sai na ga kamar wani abu yana damun ki, irin ba ki a cikin natsuwa haka dai, kamar da damuwa a tare da ke.
To idan ma ilimin halittar mutum kika karanta, to yau ilimin ki ya miki kaɗan. Ni lafiya na ƙalau wallahi.
To ko dai an yi gamo da kasa ne.
Ko kaɗan wallahi. Habu ne da yake ciki yake bacci.
To ki ce in tashi in tafi. Dan ni ba zan shiga tsakanin mata.
To na gode, sai yaushe kenan?
Sai kuma an kwan biyu.
To ki gaida gida.
Aminu alaikum salam. Barka da dawowa.
Bai dai dawo ɗin ba ko?
A bai dawo.
Kuma bai ɗaga wayar ba, ko ku ƙara bugawa ba ne?
Wallahi ni dai na sake bugawa. Shiru har yanzu.
To akwai fa matsala. Akwai matsala.
Sai me kuma?
Ba motarsa ce BMW Koriya ba?
A ita ce. Ai ka san yana da motoci da yawa kuma bayan ita.
Ƙwarai kuwa.
Amma dai da ita ya fita.
To ai na san shi da wannan.
Yau da ita ya fito.
Da ita ya fita.
Tam. KMK Dala.
Ita ce dai.
Wannan mota ba hatsari ba ne, amma ni dai abin da yake bani tsoro shine a ƙwairan garin na ganta yanzu ina tafiya a gefen hanya.
Ba dai hatsari yayi ba. To alhamdulillah.
Kuma na yi tambaya mutane yaushe rabon mai motar nan da motar nan, aka ce tun safe take gurin.
Alhaji, ƙaramar ƙarya, rabin Kwairanga Road gidan mai gida ne. Ni ma a nan ya ban gidan da na zauna. Saboda haka watakila turawan da suka zo wajensa ne za su zo su yi wani abu, watakila suka je ta Kwairanga Road ɗin suke wajen.
Ƙwarai kuwa. Yawwa, ya sauke shi.
Amma ba na jin wannan matsala ne.
Yaro yaro ne kai, ba ka da hankali, da an magana ka ce turawa. Kai turatu, abin da nake gaya maka akwai matsala fa. Ya za a yi mutum ya ajiye mota tun safe a kan layi?
To kaga, ranka ya daɗe, tunda haka ne, mu je unguwar.
Abin da nake so da ku.
Ai ni ba wanda bai sani ba tunda a wajen nake zama da iyalina.
Ku kullo ku kullo
Ƙwarai kuwa, shi ai a can mai ɗakinsa take.
Mu je, amma
ku kullo ofishin. Amma yanzu ku kanku ba kwa duba lokaci, ai lokacin a ce
tsaya. Yaya za ka yi mai gidanka ya ce ma zauna sai ya dawo? Yanzu ma shi dai wannan abin gargaɗi zan ma. Idan muka fita wani abu ya faru, kai ne ka ce mu fita 5 ta yi.
ku ce ni na ce ku je ku duba.
Yawwa.
Haba, abin hauka ne?
Amma dai wannan harka duk a'a, mu je, mu je,
Dan barin nan ba yawunsa, ka san dai ta yi mu je.
Mala'ika ne da ba za a ban nan nan ba shi abin nan nasa ba.
mu je, a'a, ya isa dan Allah dan Annabi mu je. Ni ba musamman duk na fi kusan a tafi a tafi gidan nan ba.
Allah sa dai lafiya.
Ah, wannan harkar. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hauni ka dawo?
Ai na dawo.
Barka da dawowa. Ya na ga jikinka duk a sanyaye.
Wallahi ofis ɗin yau abin da ba daɗi.
Ba daɗi kuma me yake faruwa?
Cikin tashin hankali muka wuni a ofis. Mai gida daga fita ya ce zai je unguwa ya dawo. Kowa ya buga wayarsa, wayarsa ba a ɗauka. Har gidansa muka je, su ma sun ce bai zo ba. Kawai dai ɗan information guda ɗaya da aka samu, an ce wai an ga motarsa a nan unguwa.
Eh?
Wallahi haka aka ce. Lafiya?
A'a ba komai, kawai abin naku ne abin al'ajabi a ce tun safe ya fita a ofis bai dawo ba kuma baya gida, kawai dai shi yasa na ji abin wani iri.
Allah ya bayyana shi. Ana knocking, let me see.
Kai dai ka tabbatar ko?
Ƙwarai sosai ma sosai.
Tom. Ai gaskiya akwai matsala.
Sosai ma. Lafiya na gan ku kuma kun dawo?
Abubakar. A'a lafiya ba lafiya ba. Da kai dai muka je ka ga motar Alhaji a unguwar nan ko?
Eh, mun ganta nan eh.
To wannan bawan Allah kuma ka san shi mai tireda ne a unguwar nan. To ya tabbatar min da cewa ya ga lokacin da Alhaji ya shigo gidan nan.
Gidana?
Ƙwarai kuwa.
Kawai dai ɗan information guda ɗaya da aka samu, an ce wai an ga motarsa a nan unguwa.
Eh?
Kai da ka shiga baka gan shi ba?
Abubakar, wai me yake faruwa ne? Me gaskiyar lamarin?
Ai dole da mamaki. Ya shiga bulin bukun shi bai gan shi ba? Kai ka tabbatar da ka gan shigarsa?
Sosai na gan shi, na gaya maka, ni na ga mutum ya zo sai waige-waige yake. Can na ga wuf ya faɗa gida. To wannan lokacin na ba lamari ba gaskiya, kaga dole ka faɗa in ka gani.
To ai ka gane ni fa tunda na ga kumbiya kumbiya akan abin nan. Na ga Alhaji zai ja min asara. Akwai wani ɗan sanda abokina na ba shi adres ɗin gidan nan kawai su zo.
‘Yan sanda?
In ma zuwa ne a yi ta maimai shi ya zo ya bani fasfot ɗina.
Alhaji, kana ganin yin hakan ba matsala?
A ya fi.
Ina matsala ni ai kumbiya kumbiya ita ce matsala. Ya za a zo mu a cuce mu? Asara zan yi fa. Ah, kawai ya fito ya zo ya bani fasfot ɗina.
Wallahi ya fi, kira su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zulaiha. Zulaiha! Ina mai wayan nan yake?
Allah ka yafe min Abubakar. Na cuci rayuwata. Na zalunci kaina. Mun yi niyyar mu zalunce ka da Alhaji. Allah bai nufa ba. Allah ya masa rasuwa a gidan nan.
Me kika ce?
Rasu.
Ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san duk yadda na yi na ɓoye ba zai ɓoye ba. Wallahi ba abin da ya shiga tsakanina da shi. Ina roƙonka ka yafe min. Sai ka yafe min Allah zai yafe min.
Shi ma ka ga bulun bukwai. Ni ba zan ɗau asara ba wannan abu.
To Alhaji ko ba za a yi.
Ina ai abin da mun gani. Alhaji ya ga. Gashi nan. Kuka kuma. Kai, cayi bai fito ba koya.
Abubakar ne ke faruwa? Abubakar.
Kaga.
Akwai matsala.
Ni fa kamata yi kawai a haɗa mun fasfot ɗina in wuce.
Haba Alhaji, ana tare kai kana ta wani fasfo.
Me wani rai?
Zo mu je.
Abin nan.
A to na iya biyo ka.
Kai A'a, je ka tare da ka. Je ka tunda baka bi yaro ba. Je ka sai mun fito. Amma ni wannan mutum zai ja mun asara. Yanzu asara wanda ya mutu ba wa ya kai na asara a wannan.